Haske kamila, sarauniya Abuja, Gimbiya Sajida, Nana hasken annabi, Nana hasken annabi, hasken annabi, Fatima yar ma'aikina, hasken annabi, Fatima yar ma'aikina, haske daga hasken annabi, Fatima yar ma'aikina.
Fatima yar ma'aikina.
Kyakkyawa cikin halitta. Wai, ranar na Fatima, a ɗaga hannu sama, a tafa sai da Fatima. Wanda ya tafa, Allah ka nuna masa fa. Kai! Kyakkyawa ce Fatima, kyakkyawa ce Fatima, kyakkyawa ce Fatima, kyakkyawa cikin halitta, mai natsuwa gami da tsafta, waina kamshi dukan jikinta, Fatima yar ma'aikina, Fatima kenan, Fatima kenan, Nana Fatima. Wa za a haɗa cikin halitta mai kama da Fatima binta? Ku amsa mun tambaya ta, ku ce babu masoyana. Sarauniyar dukan nisa'u, da kin zarce anbiya'u, dole gaban ki siyo ruku, yan lelan masoyina. Kyakkyawa ce kyakkyawa, Fatima, wurin ka na zo na duka. Allah, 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 na daga hannuwaye na, komai gurin ka nake nema. Allah ya jalla sarki na, kake na iko akan komai, yaran bishara hawaye na, wurina in yi yabo ga ma'aiki wanda shi ka bai dukan girma. Allah maji roƙon bawansa akan abin da yake nema. Kullum na daɗa roƙonka ka yafa duk laifukan da na ma, ka bani basira in yi yabo ga annabi mai girma, shugaban duniya, Annabi Muhammadu, Muhammadu Rasulullahi. Wai a maulidin ebi da nake kuwa? Kai, ku tafa wa manzo Allah mana. Wanda ya tafa, Allah ka nuna masa Muhammadu Rasulullahi. Wanda bai tafa ba, ayya. Muhammadu Rasulullahi. Ah, mai alfarma, annabi mai alfarma. Wa yake son ganin Allah? Wa yake son ganin Allah? Wa yake son ganin Allah? Ya yi ƙoƙari ya ga Maulana. Wanda ya ga Rasulillahi, ya ga Allahu sarkina. Sai da kai annabi Allah ba, akwai magana a bakina. Na faɗa ko in yi shiru? Kai, ba za ku ɗauka ba. Na faɗa ko in yi shiru? A'a, lamarin akwai girma. Lafiya sayyidul bushra. Habibu gyara zama daidai. Zuwan kaɗan Abdullahi, komai ya zamo daidai. Jarumin jarumawa, jarumi ne na jarumawa. Kai! Dan Allah mu jinjina wa Annabi Muhammadu. Muhammadu Rasulullah. Jarumin jarumawa, annabi dole mu ce maka sadai. Allah ya ƙara daɗin girma a gare ka ya annabin rama. Wayo, wayo, Rayuwa, a'a, wayo rayuwa, Annabi shi ne rayuwa. Mu daga sama mana, sama sama sama, mu tafa wa Annabi Muhammadu. Wanda ya tafa, Allah ka nuna masa manzon Allah. Wanda bai tafa ba, Allah ka nuna masa sabon doki. A'a, wayo rayuwa, eh, wayo rayuwa, a'a, wayo rayuwa. Annabi, duniyan nan naka ne, lahiran kuma na hannunka ne, kaga mu masu dai ƙaunar ka ne, shi yasa ai ba mu da damuwa, wallahi ba mu da damuwa, wallahi ba mu da damuwa, wallahi ba mu da damuwa, banda komai in ba naka ba, banda komai, Annabi Muhammadu, banda komai in ba naka ba, kai ake bi a samu ci gaba. Rayuwa ba za a wata ba, saboda kai Allah ke abuwa. Ina kamar sa kuce mai babu shi, shi kadai Rabana ke ji da shi, ba wani mai girma bayan shi, idan da shi to ku nuna yawa. Jarumi na Annabi Muhammadu, banda komai, banda kowa, banda komai in ba na gaba. Yan wana a nan ne dan tsaya, wannan yabon kuɗi ne da biya. Halifar naka na lafiya, a gaba za mu sake haɗuwa. Muka je gidan Annabi Muhammadu, muka je gidansa, ainihin anami, na shigo ta ƙofar babu salami, na iso gurinsa sayyidin anami, na yi masa sallama, salamu alaika manzona. Tun da na yi sallamar na kasa komai. Ka san Annabi Muhammadu yana da haiba da yawa. Na masa sallama na kasa komai, na tsaya a gefe kallo nake mai, zuciya ta kuwa san babu komai. Daɗi ya sanya hawaye a idanuna. Me zan faɗa ne a gaban masoyi? Masoyi ya ga masoyi, masoyi yana kallon masoyi. Idan kai masoyi ne, to ka tafa wa masoyi Annabi Muhammadu. Idan kai masoyi ne, to ka tafa wa masoyi manzon Allah. Allah Muhammadu, na amsa kiranka, kallo ya kare, yau ga ni ga ka. Daga nan na fara yin wasu baituka, ya dan Amina, karɓi dukan kasiduna. A gaban Annabi Muhammadu ake cewa wallahi muji tabbatan Amina, san ka shi ne arzikina, shi ne nake ci dare da rana, a raina ban ga abin da zai kai ba. Allah ka maimaita mana, ƙara mana kusanci da shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Barhama.